Barkanku da zuwa, yara masu sauraro, yara masu koyo, iyayenmu da tsofaffi duka. Kada ku manta ba, ni ce Haske, kuma a yau na dawo ne domin na kawo muku wani labari. Labarinmu na yau za mu koma cikin daji ne. A wani lokaci mai daɗewa sosai a cikin daji, akwai giwa da biri da sauran dabbobi. Giwa bari mu kira shi Gambo, sai kuma biri mu kira shi Ali. Gambo yana da tsayi sosai, yana da jiki, sai kuma ga nauyi, domin yin haka sai ya samu ƙarfi. Idan ya fara tafiya, wuri yana girgiza, za ku ji dum, dum, dum. Sai kuma a gefe ga Ali. Ali mai ƙaramin jiki ce, amma yana son tsalle a bishiya da bishiya, bishiya da bishiya, amma yana da hankali. Sai dai kuma bakinsa yana guduwa sosai, yana son magana. A cikin haka ɗin, maganan shi komin yaya yake, sai ka ɗauke ɗaya ko biyu da za ka yi amfani da shi. Sai a wata rana, rana ya tashi ya yi zafi sosai a cikin dajin nan. Sai dabbobi duka suka taru a bakin kogi domin su sha ruwa, wasu ma su yi wanka. Sai ga giwa, wato Gambo, ya zo da gudu da murya babba ya ce, "Kai, domin girmana, daga yau ba na son kowa kuma ya zo ya sha wannan ruwan kamin ni. Sai ni na zo na sha, na yi wanka da shi, na gama wasa da shi, kamin sauran dabbobin ku biyo ni." Ha! Sai kowa ya ji mamaki. Kowane dabba yana kallon, sun juya suna kallon juna. Tsuntsu da yake shan ruwa, ya bar shan ruwan shi, ya je yana kallon Gambo. Har da akuya ma, akuya yana ƙoƙarin kara, karan ma ya bi ya yanke hanya, domin abin mamaki ne Gambo yake faɗa. Sai duka dabbobin ba wanda ya isa ya magana. Sai dabba ɗaya a cikin dukansu ya fita, wato Ali kenan. Ali ya ɗaga murya ya ce, "Haba Gambo, wani irin magana kenan kake yi? Ka nufi cewa wannan kogin da kowa yana sha a kowane lokaci, a lokaci ɗaya ma wani lokaci, ba wanda ya isa ya zo ya yi amfani da shi kafin kai kenan?" Sai Gambo ya ce, "Kai Ali, ka yi shiru, ba da kai kawai nake yi ba, ina yi da kowane dabba na nan. Kuma ka yi shiru ka kulle bakinka, domin abin da ka iya yi shi ne tsalle a kan bishiya da cin ayaba." Sai Ali ya yi shiru, ya ce, "To ba damuwa." Amma shirun nan da ya yi, Ali yana tunanin wani abu ne. Sai washegari, Ali ya tashi, sai ya fara kara, ya kira duka dabbobi, ya ce, "Uuu, ruhun ruwa ya ba da sako, kuma saƙon shi ne yana son wanda ya fi girma a cikin dabbobi duka ya shiga ruwan nan ya shanye ruwa, domin akwai abubuwa masu kyaukyawa a cikin wannan ruwan da yake so ya ba mu." Sai da Gambo ya ji wannan saƙon, sai ya zo da gudu. Tuni ya riga ya shiga ruwan nan. Sai shigawan shi ruwa, sai ya ga ruwa yana ta karuwa. Sai ya ce, "A me ke faruwa?" Sai Ali ya ce mishi, "Kar ka damu ba, idan ka shiga ruwan ka zauna, komi zai yi daidai." Sai ya yarda da Ali, sai ya ci gaba shiga cikin ruwan nan. Shigawan shi, a'a, ya ga ruwa bai ragu ba. Haka ya ta karuwa, ya ta karuwa. Sai yana lumewa ciki, yana kan lumewa ciki. Inda kenan ya gane abin da yake faruwa, sai ya fara ihu ya ce, "Wayyo, ku taimake ni, dabbobi ku yi haƙuri ku taimake ni. Daga yau na tuba, ba dan ƙara faɗan abin da na faɗa ba. Ku taimake ni, ku yafe ni." Inda kenan dabbobin suka yi gudu suka taimake shi.
Har suka cire shi daga cikin wannan kogin. Tun daga lokacin Gambo ya koya wani abu da cewa ai bai yi kyau don kana ji wai kai babba ne ka ɗauka abu ma kai kaɗai ba, ko kuma don ka fi wani girma sai ka nuna masa cewa eh, kana ka yi girma ka fi shi, ko kana da ƙarfi fiye da shi. Gambo ya koya abu ko? Ali ma ya nuna masa cewa eh, yin abu da mutane ko kuma da dabbobi yana da kyau, kamar kogin da suke shan ruwa su yi wanka da shi, bai kamata dabba ɗaya kawai ya ɗauka ya ce eh, shi ne shi ne da shi ba. To mutane, a fatan kun koya wani abu a cikin labarinmu na yau. Sai wani lokaci kuma idan na dawo, zan dawo muku da labarai masu daɗi. Na gode, sai wata rana.